أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana arzikin ganin wannan lokaci mai albarka a wannan rana ta Juma'a, 23 ga watan Ramadan. Hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1444, da kuma shine dare na 14, 15, 14 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi ibadunmu. Allah, muna roƙon ka gafarta mana kurakuranmu. Har mu ci gaba da ainihin tafsirin Alƙur'ani mai girma insha Allah a cikin wannan sura ta Suratul Safat. Ya Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم. لمثل هذا فليعمل العاملون. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟
Idan ba ku manta ba, jiya mun fassara waɗansu ayoyi da Ubangiji subhanahu wataala ya ba da labarin wani cikin yan aljanna. To amma yana da wani aboki a rayuwar duniya kangararre cikin waɗanda suke masa tashin alkiyama. Kun tuna? Har yana masa izgili, yana ce masa me? Yana masa izgili. Ya kulu a innaka la min al-musaddiqin, yana ce masa yanzu kai zaka gaskata tashin kiyama? Kana cikin masu gaskatawa? Eh? A iza mitna wa kunna turaban, yanzu idan mun mutu mun zama turbaya, wa idaman, mun zama kasusuwa, a inna la mab'uthun, a inna la madinun, za a dawo da mu a mana hisabi? Sai ya ce ma yan uwansa yan aljanna, hal antum muttali'un, ko za ku leƙa shi ku ga halin da yake ciki? Su ce masa buƙata ko? Shi ko shi sai ya leƙa. Fatala'a, sai ya leƙa, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya gan shi a tsakiyar wutan jahima. Ko? Haka muka karanta ko? Idan ya hango shi sai magana da shi. Kala, sai ce mai, tallahi in kitta la turdi, wallahi saura iris ka halaka da ni. Walaula ni'matu rabbi, da ba din ni'imar Ubangiji na ba, la kuntu min al-muhdarin, da yanzu ina cikin wanda suke halarci a cikin wannan azaba. Mun gane da kyau? Wannan magana sun gama magana da shi kuma. Yanzu kuma magana ta dawo kan su yan aljanna. Sai yan aljanna su ce, amma wani hannun bai yanzu shi kenan ba mutuwa kuma, yanzu wannan ni'imar ba mutuwa? A cikin za mu dawo ba mutuwa? Illa mautatana al-ula, sai dai mutuwan mu da muka yi na farko.
Allati fi dunya, wadda take a duniya. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, kuma mu yanzu ba za a yi mana azaba ba, ba mutuwa ba azaba. Kaga shi duk mai hankali idan ya shiga cikin ni'ima, babba abin da yake tunawa mutuwa, saboda mutuwa sai ta raba ka da wannan ni'imar a duniya. To shi yasa a lahira da suka gansu a cikin ni'ima da walwala, komai ya ji, suke cewa amma wani Ubangiji, yanzu a wannan ba mutuwa kuma ba za a yi mana azaba ba? An gane da kyau? Ko istifham talazzuzun, wato wannan tambaya ce ta jin daɗi. Wa tahaddathu bi ni'matillahi ta'ala min ta'bidil hayat. Sannan da kuma suna ba da labari game da ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala wanda take rayuwa ce ta har abada. Wa adamu ta'zib, da kuma rashin azabtarwa. A ce musu ai ba mutuwa ba azaba, sai su ce kai, inna hadha la huwa al-fawzul azim. Kai, inna hadha la huwa al-fawzul azim. Kai, lalle kan wannan ba ƙaramin babban rabo ne. Lalle wannan babban rabo ne. Ka dawo a cikin wannan ni'imar ba mutuwa ba azaba. To a duniya kuma ni'imar wata sai ka tashi baka da lafiya. Ko ba gane ba? Wata ran kuma lafiyan ka lau, ko baka rasa komai ba, sai ka waye gari ka ji rayuwar gaba ɗaya ba daɗi. Ka rasa abin da yake damun ka. Ka rasa me ke ma daɗi. Kuma lafiyan ka lau. Kuma kai ba baka da kuɗi ba. Ba kuma ba ce bari a gida ba. Inna hadha la huwa al-fawz al-azim. Ay la fawza a'zamu minhu. Babu wani rabo da yafi wannan girma. Qala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ce, li misli hadha. Kaga saboda irin wannan garabasa, saboda irin wannan tanajin, irin wannan rabo mai girma da Allah ya tanaji shi a gidan aljanna, falya'malil amilun, masu aiki su ta aiki kawai. Ba masu aiki su ta aiki. An gane da kyau? Ku dage ku ta aiki dan neman wannan rabon mai girma. Shi da Ubangiji yake faɗa a cikin Suratul Mutaffifin ko? Ya ce, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Nan ma Allah bayan ya ambaci aljanna ne da ni'imomin da ke ciki sai ce kai, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. A cikin wannan masu riga-rige to su ta riga-rige neman ta kawai. Ai ta riga-rige neman wannan wurin. A ranar rubuci, ai ta sallah, ai ta karatun Qur'ani, ai ta addu'a. Ina fata an gane da kyau. Ai ta neman gafaran Allah zunubai. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Inna hadha la huwa al-fawz al-azim, limithli hadha falyamal al-amilun. Saboda irin wannan to masu aiki su yi aiki. Ai fi talabihi, dan neman wannan garabasa. Wal amalu fi talabihi, aiki ko da ake yi a samu wannan garabasa, inna ma yakunu bi muwafaqati sunna, shine aikin da ya kasance ya dace da sunna. Aikin da ya dace da me? Sunna. Amalan wa tarkan, wajen aikin ko wajen bari. In aikin zaka yi, yi koyi da sunna. In bari zaka yi, yi koyi da sunna. Wa man amila li huzuz dunya, duk wanda ya je aiki saboda ya samu rabo na duniya, li huzuz dunyawiya, dan ya samu rabo na duniya, lam yafuz, ba zai rabauta ba, illa bil alam, sai dai kawai ya rabauta da radadi, wattamattu da jin, wattamattu qalil, wattamattu il qalil, da kuma jin daɗi dan kaɗan, as-sari'ul insiraf, wanda yake da saurin yankewa. Jin daɗi ɗan kaɗan wanda yake da saurin yankewa. Wa ba'da zikru ni'amil janna, bayan Allah ya ambaci ni'imar da ke gidan aljanna, lil amilina, ga masu aiki, al mu'minina, mummunai, zakara ta'ala al azaba, sai Allah ya ambaci azaba al mu'idda lil kafirin, wanda an yi tattalin ta dan kafirai ne. Fa qadima al kalam bi sigatil muqarana, sai ya ainihin gabatar da magana, amma maganan a siga ta gwamawa, fi su'ali, wajen tambaya. Fa qala, sai ce, a zalika mazkuru lahu, wannan abin da aka ambata dan su na aljanna da irin garabasan da ke ciki, khairun nuzula, shine ya fi alkhairin masauki, shine ya fi alkhairin masauki. Wa huwa ma yu'addu lin nazil, shine abin da ake tattalin shi domin a sauki, min dhayfin, a sauki bako, wa gairihi, da waninsa. To yanzu wannan shine abin da yafi Alkhairin masauki am shajaratu zaqqum, ko itaciyar zakuma? Wannan ne ya fi alkhairi masauki ko itaciyar zakuma ne ta fi alheri? Wani sabbin da Allah yake wannan garaɓasan ita ce ta fi alkhairi ko itaciyar zakuma?
Wancan garaɓasa.
Na'am?
Wancan garaɓasa.
Ai al-mu'idda li ahli an-nar. Ita itaciyar zakuma an yi tattalinta ne saboda ainihin 'yan wuta. Wa hiya min akhbathi shajaril mur. Ita ce mafi munin itatuwa wajen ɗaci. Ba wani itace da bi ta ɗaci. Bi Tihama, yana fitowa ne a yankin, wato ainihin yankin na Larabawa da yake da yankin da yake da yawan duwatsu, shine Tihama. Yambutuha Allahu fil jahim. Allah na tsirar da wannan itaciya ne a cikin wutan jahima. Lokacin da wannan aya ta sauka, sai kafirai suna cewa, a'a, abokin ku yana mana labari, wai wata itaciya kuma a cikin wuta. Suka ce ita wuta da take ƙona itace, in ban da abin shi, yana zo yana firgita mu da cewa akwai wata itaciya kuma da za ta wuta a cikin wuta. Sun manta a duniya ma Allah na yin makamancin wannan. A duniya dutse akwai alamar lema a jikin shi? To amma akwai dutsen da yake fitar da tsiro. Ko ba taɓa gani ba? Wa shajaratan takhruju min turi saina'a tambutu bid-duhni wa sibghil lil akilin. Ga al'ada dutse ya za a yi dutse fitar da tsiro? Amma Allah ya ce wa shajaratan, akwai wata itaciya. Akwai wata? Wa shajaratan takhruju min turi saina, tana fitowa ne a Turi Sina. Tambutu bid-duhni, tana fitar da mai wanda za a shafa. Man shafawa tana fitar da shi. Wa sibghil lil akilin, sannan tana fitar da mai wanda yake rina abinci, wanda yake rina abinci ga masu ci. Ita ce itacen zaitun. A me take fitowa? A dutse. Wanda ya fitar da itaciya a dutse, kuna ganin ba zai iya tsirar da itaciya a wuta ba?
Mai sauƙi ne a wajen shi.
Eh?
Mai sauƙi ne.
Shi ne su suna mamaki. Itacen da shi ne abincin wuta, shi ne za ka zo ka gaya mana saboda ka raina mana hankali, wai ga wata itaciya za ta tsiro a wuta? Sai Allah ya mai musu da martani. Ya ce, a'a, inna ja'alnaha, lalle mu mun sanya ita wannan itaciyar fitnatan lil zalimin, ta zama fitina ne ga azzalimai. Ay al-kafirina, kafirai.
إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ce, inna ja'alnaha, lalle mu mun sanya ta ita wannan itaciya, bizalika, da haka, da wannan tunanin naku cewa ba za a tsirar da itaciya a cikin wuta ba, to mun fitar da ita dan ta zama fitina, dan ta zama jarrabawa, ta zama fitina ga azzalumai, alkafirina, kafirai, min ahli Makka, na mutanen Makka da kuma na Zuntu. Ko ba haka ba? Ai ba. Da na Najeriya da na duniya gaba ɗaya kenan. Da suka haɗu, yayin da suka ce annaru tahriqu shajar, wuta da take kona ice, fa kaifa tambutuhu, to ya za a yi kuma wutan ta tsirar da ice? Kun gane tambayar su? Sai Allah ya ce, a ku kwantar da hankalinku, innaha, lallai ita wutan nan, lallai ita shajaratu, lallai ita wata itaciya ce, takhruju fi aslil jahim, tana fita ne a tsakiyar wutan jahima, ay qahru jahannam, wato shine a tsakiyar wutan jahannama. Wa absanuha tartafi'u, wa absanuha, absan irin al-ghusn, wato reshinanta suna sama da darakati, zuwa ga ainihin darakat, matakai matakai na jahannama wuta. Ita duk wannan bala'in jahannama, to ruwan sanyi ne da yake za ta ke.
Ita bishiyar? Wallahi, na musiba ne.
Wannan bala'in na wuta ko? Wasu wuta kuwa?
Na jin labarin.
To ita da kanta, hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ishtakatin naru ila rabbiha. Wutar da kanta ta kai karan kanta gurin Ubangiji. Ta ce ma Ubangiji, ya Ubangiji, akala ba'adu ba'adu. Bala'i ya kai bala'i, sashi na na cin sashi. Sashi na na cin sashi. Saboda ya Ubangiji, ina roƙo a sassauta mu. Ita da kanta sai ta je roƙi Allah sauƙi. Fa amaraha bi nafasaini. Sai Allah ya umarce ta da ta rinka yin numfashi sau biyu a shekara. Nafasun fi shita wa nafasun fi sayf. Numfashin farko za ta yi shi lokacin kaka, lokacin sanyi. Idan ta yi wannan numfashin, an gane da kyau? Sai ka ji kana ɗaki ba, ka ja bargo ka rufa, amma sai ka ji kamar kana waje.
Sanyi.
Saboda masifar sanyi. Ta ja numfashi, jan numfashi ta yi. Ba ta huro mata. Jan numfashin nata ne. Duk wani ɗumin duniya ta zuƙe.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To idan an zo lokacin bazara haka kuma sai ta numfasa, sai ta huro shi. Sai ka ga rana ba ta da haske sosai. Amma wallahi tallahi kana inuwa ma iskar da ke kaɗawa ka ji zafi ke kaɗawa. Iskan ma da ke kaɗawa da
Numfashin wuta ne.
Numfashin wutan jahannama. Sannan ta samu sassauci.
Amma kafin nan gefe na cin gefenta.
Sashi na cin sashi ba gefe ba, saboda bala'i. Wannan numfashin da take shi ne take samun sauƙi. To ku gaya mun da in ta numfashin ya kuke ji? Kana duniya sai ta addabe ka.
Duniya ma kenan.
To a ce ga wata itaciya ita ko a cikin wannan ita kuma sanyi ne. Ita wannan kamar sanyi ne kawai take fitowa.
Bishiyar musiba ne kawai wannan.
To ita ce zaƙuma. Zaƙum kenan. Amfaninta shine abincin 'yan wuta ne. Abincin 'yan wuta ne. Innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim. Taluha, furanta ko 'ya'yanta, ka annahu ru'usu shayatin, kai ka ce kan shedanu ne. Kun san kan shedan? Al'adar itatuwa mafiya yawa, ku lura da kyau, duk itacen da za ta yi 'ya'ya, in ta fure za ku furen na haka ne. Kan da kyau, kusa ido da kyau a itatuwa, mafi yawa za ga in sun yi 'ya'ya ba sama suke kalla ba. Suna kallon ina ne? Ƙasa suke kalla. Amma shi kan shedanu, gashin sa tsaye ke car. Za ka 'ya'yan ne. Saboda haka kaga tun wurin 'ya'yan ko furen ba irin sauran itatuwa ba ne. Duka sauran suna risinawa ne sai wa Allah sujada. Ita sama ta yi. Saboda ita ce musifa. Al-mushabbaha bi tal'in nakhl. Shine wato an kamanta ta da ainihin wato ainihin furen dabino. Fi tanahil qubhi wal hawl. Dan akai matuƙa wato ainihin wajen muni da kuma rikicewa. Fa huwa tashbih, wannan tashbihi ne kal mutakhayyal, ka shabihil fa'iqu fil hasan bil malik, bil mulk. Kamar wato ainihin buga kamantawa ne da mai kamantawa zai buga wajen kyau na ainihin wato masu mulki lokacin da suke kan karagar mulki. An gane da kyau, wanda ke kan mulki kalli sai kaga abin sha'awa tare da shi. Da saboda haka duk wanda ya san shedan, in ka kalli shedan ba za ka yi marmarin ka sake kallon shi ba saboda muni. Shine Ubangiji subhanahu wataala ya siffanta furanta ko 'ya'yanta da ainihin kan shedan. Fa innahum la'akiluna minha. Kuma lallai su za su rinka ci daga gare ta, ita ne abincin su. Za su rinka ci daga gare ta. Ma'a qubhiha, tare da wannan munin nata, li qahrihim, saboda za a tilasta su alal akli minha, akan cinta. Famali'una minhal butun, kuma sai sun dama ciki. Sai mutum ya ci ya koshi dole. Thumma inna lahum alaiha la shawban min hamim. Sannan idan sun ci sun koshi, to kuma za a yi musu, za a shayar da su, za su daura a kanta. Shine thumma inna lahum alaiha. Sannan za su daura a kanta ita wannan mai zaƙum din, shawban min hamim, wato wani abun sha mai tsananin zafi. An gane da kyau? Ai ma'un har, shine ruwa mai tsananin zafi, yashrabunahu, za su rinka shan shi. Fa yaqtalitu bil ma'kul, sai ya cuɗanya da wannan abin da suka ci, minha, daga gare ta, fa yasiru shawban lahu, sai zama shine abin shansa. Summa inna marji'ahum la ila al-jahim, sannan kuma makomansu zuwa wutan jahima ne.
Yufidu ya fa'idantar da annahum yakhrujuna minha, lalle za a fitar da su a cikin wuta, bi shurbil hamim, dan su je su sha wannan tafasasshen ruwa. Wa annahu kharijuha, saboda shi wannan tafasasshen ruwan ba yana cikin wutan ba ne, yana gefe ne. Summa bayyana sababa ta'zibihim, sannan Allah sai ya bayyana dalilin da yasa ake musu wannan azaba, bima zukira, da abin da aka ambata. Kafin karanta waɗannan ayoyin, suna da ban tsoro matuƙa, suna da ban tsoro. Akwai wani hadithi da nake son mu karanta shi don mu sake fahimtar ma'anan, domin ku san cewa wuta bala'i ne, kuma duk abin da mutum zai iya yi domin ya ga cewa ya nisanta kanshi daga wuta, to wallahi tallahi ya zama wajibi mutum ya. Saboda Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan itaciyar wuri daban-daban a cikin Alƙur'ani. Ina jin a cikin Suratul Waqi'a, idan ban manta ba, Ubangiji ya ce, "Summa innakum ayyuha dhalluna," sai ce me? "La'akiluna min shajarin." To kun ji ta. Sai ce me? "Famali'una minhal butun fasharibuna alayhi fasharibuna shurbal him. Sai hadha nuzuluhum yawmaddin. Haka Ubangiji ya ce, "Summa innakum," sannan lalle ku, ayyuha dalluna, ya ku batattu, almukazzibina, masu ƙaryata tashin alkiyama. La'akiluna, za su ci, min shajarin min zaqqum, za su ci wannan itaciyar na zaqqum ma dole. Za su ci dole. Sai ce me? Famali'una minhal butun, kuma sai sun dama ciki, sai mutum ya ci ya yi gam ya ƙoshi. Wa sharibuna alayhi, sai kuma ya ɗora tafasasshen ruwa a sama.
An ci an ƙoshi.
Sai tafasasshen ruwa kuma. Sai ce me? Fasharibuna alaihi min alhamim. Za su rinka sha suna ɗorawa a saman wannan abin da suka ci, za su ɗora tafasa hamim kuma. Hamim kuma shi tafasasshen ruwa. Sai ce me? Fasharibuna shurbal him. Kuma za su rinka shan shi irin shan da raƙumi mai, raƙumin da ke cikin kishi yake shan ruwa. Raƙumin da ke cikin kishi.
Ba ka noma.
Kwa, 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 kwa. Dole. Sai Allah ce me? Hadha nuzuluhum. Wannan shine masaukin sa ranar tashi, ranar sakamako. Wannan shine masaukin sa ranar sakamako. Wannan bala'i. Idan kun duba kamar cikin Suratul Naba'i, idan ban manta ba, Ubangiji subhanahu wata'ala da yake cewa la yazuquna fiha bardan wala sharaba ko illa, sai ce me? Illa hamiman wa ghassaqa. Sai ce jaza'an wifaqa. Me yasa? Innahum kanu la yarjuna hisaba. Wa kadzabu bi ayatina kizzaba. An fahimta da kyau, Ubangiji subhanahu wata'ala da yake cewa ba za su ɗanɗani, la yazuquna fiha bardan, ba za su ɗanɗani wani sanyi ba, ma'ana wani farin ciki, wani sanyi, wani kwanciyar hankali ba za su ɗanɗana ba. Wala sharaba, balle wani abun sha mai daɗi. Illa hamiman, sai dai hamimu, tafasasshen ruwa ke, wa gassaqa, da gurɓataccen jini, shine gassaƙu. Tafasasshen ruwa da gurɓataccen jini. Tafasasshen ruwa da me? To, a ina za a samu gurɓataccen jini, kuna jin?
Nan ne za ka yi.
To, inda za a samu shine, su farjin mazinata idan ya ji wuta yana narkewa da duk abin da suka ci a cikin cikinsu, da wannan zaƙum ɗin da aka ci, to shi narkar da kayan ciki ke sai ya zube. To idan ya zube, ai da jini ko ba jini tun da kayan ciki ne. To idan ya narke ya zube, wannan kuma shine mahaɗin abincinsu.
Sai su tsara mai shi.
Shine gassaƙu kenan. Allah kuma ya ce wannan abin da kuga Allah ya musu jaza'an wifaqa, sakamako ne wanda ya dace da aikinsu. Saboda su a duniya innahum kanu la yarjuna hisaba, kwata kwata ba sa fatan sauƙin hisabi. Ba su yi abin da, ba su nemi Allah ya musu sauƙaƙa musu hisabi ba, dan ba su yi abin da dace ba. Abu bari ma abin da suka yi, wa kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata ayoyinmu ne ƙaryatawa. Idan muka duba cikin Suratul Dukhan, Ubangiji sai da ya kawo harfin taukidi, in ban manta ba, ko? Ya ce me? Inna shajarataz zaqqum ta'amul athim. Sai ce me? Kal muhli yaghli fil butun. Sai ce me? Ka ghaliyil hamim.
Khuzuhu fa'tiluhu ko fa'tuluhu ila sawa'il jahim thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim. Sai a ce mishi zuk innaka antal azizul karim. Inna hadha ma kuntum bihi tamtarun. Ubangiji ce inna shajaratal zaqum, kun ga wannan itaciyar zaquman da kuke jin ana bayanin ta? Allah ce ta'amul athim, abincin mabannata ne, abincin masu zunubi ne. Kalmuhuli, kuma yadda ka san narkakken dalma haka take. Ya kake gani zaka sha narkakken dalma?
Aiki
Caɓa caɓa malam.
Yaghli fil butun, saboda haka yana zabarbaka kayan ciki, yana zabarbaka kayan ciki, ya narkar da su.
ba zai shawo ba.
Tun kafin a kai kayan ciki.
Ka ghalil hamim, yadda ka san tafasasshen ruwa, shi kan shi ayin itacen fa, yadda ka san tafasasshen ruwa ne. Allah zai ce wa mala'iku ku zuhu, ku kamo shi, fa'atiluhu ila sawa'il jahim, ku kai mun shi tsakiyar wutan jahima. Thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim, ku ɗauko wannan tafasasshen ruwan ku zuba mar aka.
Duk tausayin Ubangiji.
Idan ya ci ya ƙoshi, an maka mar amai wannan ruwa, an zuba mar aka, Allah zai ce mai zuk, ɗanɗana ɗanɗana wannan azaba, innaka antal azizu, ai kai mabuwayi ne.
A shi din kuma?
A duniya kenan. A duniya kenan.
Allah mai guri kenan.
A innaka ai kai azizu ne, ɗanɗana, ai kai azizu ne.
A duniya. A duniya kenan.
Eh, innaka antal azizul karim, kuma kai mai karamci ne, ko ɗanɗana ne karamcin naka. Inna haza ma kuntum bihi tamtarun, lalle wannan shine abin da kuka yi shakka a duniya, abin da an gaya muku kun Musa ku ce ƙarya ne, shine wannan.
Ya tashi.
Allah madaukakin sarki ya kare mu. Saboda ku nemi tsarin Allah daga ainihin azabar wuta.
Wannan yaron faɗin tashi shi tashi sun taɓa ne.
Allah ka tsare mu. Bari mu karanta. Wa qala Ibn Abi Hatim rahimahullah, ya ce haddathana abi haddathana Amr bin Marzuq haddathana Shu'ba an al-A'mash an Mujahid an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tala hadhihi al-aya. Lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta wannan aya. Wa qala, sai ce ittaqullaha haqqa tuqatih, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron Allah. Falau anna qatratan min az-zaqqum qatarat fi bihar ad-dunya, da a ce ‘ya'yan itace ƙwaya ɗaya, ɗan zakuma, ɗan ƙwaya ɗaya da zai faɗo a cikin tekunan duniya. Kun ga ruwan teku ko? Kun san yawan shi kuwa? To da a ce, to idan ba ku gane ba, idan ka je teku ka je ka kalli teku, sun ce idan ka je teku nan yamma, da ka je teku to duniya ta kare. Shi dan ba wanda sai iyaka wannan ruwan sai Allah. Kuma sun ce duk duniya tana kan tsibiri ne gaba ɗaya, ruwa ne ke kewaye da ita, ruwan teku ne gaba ɗaya sa duniya a tsakiya. Annabi ya ce da a ce ɗigo ɗaya na 'ya'yan zaƙum zai faɗo a cikin ruwan teku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la fasadat la afsadat ala ahli al-ard, da duk ruwan duniya sai ya lalace, duk ruwan duniya kaf banda na teku har wanda kake sha sai ya lalace. Duk ruwan duniya gaba ɗaya, ɗigo ɗaya ɗaya kawai sauko sai ya lalata ruwan duniya duka.
Ya kashe.
Wa ma'ashihim, sannan duk wani abin da ka sani da kayan abinci sai ya lalace, duk wani abin da ka san kuna ci sai ya lalace saboda bala'in wannan itace.
Ba ƙwallo ɗaya ba mana.
Fa kaifa biman yakunu ta'amuhu, Annabi da kansa sai ce to wai ya kuke ganin wanda wannan shine abincin shi?
Masifa ai masifa ma ta kenan kawai.
Ya kuke gani ga wanda wannan shine abincinsa?
Abu zai kamanta.
Sai dai bar ma Allah kawai imani.
Ala ai ba kai.
Allah ka kare mu daga azabar wuta.
Allah ka tausaya mana. Allah ka tausaya mana.
Amin. Rawahu Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah min hadith Shu'ba wa qala Tirmidhi hasanun sahihun. Ma'ana hadithin nan hasan ne kuma ainihin sahihi ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sannan idan mun duba cikin Ubangiji subhanahu wataala yake bayani akan abinci, sai ce laisa lahum ta'amun illa, ba su da wani abinci sai dari. Ba suna dari din, ita ce zakum din, ita ce zakum din. An gane da kyau? La yusmin wa la yughni min. Shi yasa malamai suke gwama ayoyin tare wajen fasara. La yusmin wa la yughni min ju', la yusmin baya sa mutum kiba in ya ci, wa la yughni min ju'in, sannan baya wadatarwa kuma daga yunwa.
Dama dama gani.
Ba zai yi maganin yunwa ba, ko ba zai sa kiba ba.
Malai na ƙiba ga mutum da ke cikin musiba.
Allah ya tsare mu. Sannan Allah da kansa ya faɗa a cikin suratul Kahfi, idan sun ci sun koshi, da kansu za su nemi ruwan sha da kansu. Allah shi wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi wujuha bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce idan suka nemi agaji a kawo musu ruwan sha, yughathu bima'in, za a agaza musu da wani ruwa, kalmuhli, yadda ka san narkakkiyar dalma tana tausa, yashwi wujuh, yana kwaye fuska gaba ɗaya. Kafin mutum ya sha, fatan fuska yi ta kuɓe ta faɗa ciki. Sannan kuma ya kake gani abin da kafin ka sha fatan fuska ta kuɓe ta zube a ciki, me yi tunaninka da wannan abin ya shiga ciki?
Ya fara ɓarna tun bai kai ba. Ya fara ɓarna tun bai kai cikin magaji. Ai kuma shi kenan.
Allah da kansa ya ce bi'sa sharab, tir da irin wannan mugun abin sha, tir da shi. Wa sa'at murtafaqa, wurin hutu yayi muni. In dai nan shine wurin hutawa mutum, wurin hutu kuma yayi muni.
Gaskiya ne.
Allah ka tsare mu. Sannan idan kun duba zirin ayoyin tun daga azalika khairun nuzulan am shajaratu zaqum inna ja'alnaha fitnatan lil-zalimin innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun thumma inna lahum 'alayha lashawban min hamim thumma inna marji'ahum la ila al-jahim. Cewa inna marji'ahum, akwai malaman da suke karanta cewa marji ɗin nan cewa makoman su wuta ne, suna karanta ta a matsayin summa inna maqilahum, wurin bacci rana ke. Summa inna maqilahum la ila jahim, sannan wurin baccin su na rana wutan jahim ne. A nan ne za a yi baccin rana.
Amma ya bacci kenan malam.
Na?
Ba ya baccin ma kenan. Ai ba hutu kenan.
Lallai. Wa kana Abdullahi yaqul, Abdullahi ya kasance yana cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannun shi, la yantasifu nahara yawmal qiyamah, yini ba zai kai rabi ba ranar tashin kiyama, hatta yaqilu ahlul jannati fil janna, sai an ba mu yan aljanna dama su yi bacci rana a cikin aljanna. An gane da kyau? Wa ahlun nari fil nari, yan wuta ma za a ba su dama su je su yi bacci rana a wuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Tashin hankali. Ah, amma dai kwa je dai ko?
Summa qara'a, sannan Abdullahi ya karanta wannan aya, ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Yace kaga yan aljanna yawma idhin, a wannan rana, khairun mustaqar, suna da mafi alkhairin matabbata, wa ahsanu maqila, kuma suna da mafi kyawun wurin bacin rana, shine maqil. An gane da kyau? Amma me yasa Ubangiji subhanahu wataala ya yanke musu wannan bala'i? Allah sai da ya faɗi dalili. An gane da kyau? Me ya dalilin da ya faɗa? Sai ce innahum alfau aba'ahum dallina. Abin da ya ja musu wannan, innahum, lallai su, alfau aba'ahum, sun bi iyayensu ne, ad-dallina, batattu, sun bi iyayensu ne batattu akan bata. Kun gane kuwa? Ina masu cewa mu za mu bi iyaye da kakanni ne? To kun ji abin da ya ji ake musu wannan abin, innahum alfau abahum dallina, saboda sun bi iyayensu ne batattu. An gane da kyau? Ma'ana wajadu aba'ahum dallin, sun sami iyayensu ne akan bata, wa hum ala atharihim yur'un, kuma su suna gaggawa wajen koyi da su. Shine fa hum ala atharihim Yuhra'una, suna gaggawa wurin me? Wurin koyi su. Ashe idan ka ga iyayenka suna ka taso ka gansu akan tafarkin bata, ba kana cewa dole sai ka bi su ba ne. A'a, yanzu ta kai ta kai. Ina fata an gane. Kokari za ka yi ina ne tafarkin tsira yake, sai ka bi su, kuma sai ka taimake su da nasiha da shawara da addu'a. Ina fata an gane da kyau. Idan kuma sun riga sun mutu, to wataƙila su lokacin iyaka abin da suka sani wannan shine gaskiya a wurinsu. To sai ka roƙa musu gafaran Allah. Ina fata an gane. Kai kuma sai ka gyara, tunda kai yanzu ilimi ya zo maka kamar rana lokacin azahar. Wataƙila su iyayen naka da kakanni da su ne suka sami irin wannan karatu, irin wannan bayanin, ba za su tafi akan wancan abin da kake ganin sun tafi akai. Kun gane da kyau? Suna kuskure ne mutum ya ce shi yana nan akan abin da iyaye da kakanni suke kai. A'a, abin da iyaye da kakanni suke kai yayi daidai da qala Allah qala Rasulullahi ala fahmi salafil umma? Yayi daidai? In yayi daidai akan haka, alhamdulillah, sai a bi su akan wannan. Ina fata an gane, dan suna kan daidai. Amma idan suna kan manhaji da ya saba ma qala Allah qala Rasulullahi ala fahmi salafi salih, sai ka ƙyale su, ka nema musu gafaran Allah kawai. Kai kuma kai ta kanka. Ban fahimci ko an gane karatun ba. Za ku iya tuna wasu ayoyi, ɗaya na cikin Suratul Baqara. Wa iza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana. Sai Allah ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Allah ce idan an ce musu ittabi'u ma anzala Allah, ku bi abin da Allah ya saukar, qalu sai su ce bal, ba za mu bi ba. To me za ku bi? Sai ce nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana. Mu za mu samu abin da za mu bi abin da muka sami iyayenmu a kai shi. Abin da muka sami iyaye da kakanni shi za mu bi. Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an, ko iyayen nasu mahaukata ne, ba su da hankali, ba sa gane komai, wala yahtadun, ko da iyayen ba suna kan shari'a ba ne, haka zaka bi su? A cikin Ma'ida, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana. Sai ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Idan aka ce musu ku bi abin da Allah ya saukar, sai su ce ba za mu ba, ba za mu bi abin da Allah ya saukar ba. To me za ku bi? Sai su ce nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana. Mu za mu bi abin da muka sami iyayen mu akai ne. Sai Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an, ko da iyayen naku ba su da ilimin komai, wala yahtadun, ko ba suna kan shari'a ba ne, haka za ku bi su? Idan ku duba cikin Luqman, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana. Sai ce me? Awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabi sa'ir. Idan aka ce musu ku bi abin da Allah ya sauka, sai su ce a'a, ba za mu ba. To me za ku bi? Sai ce a'a, nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana. Mu za mu bi abin da muka sami iyaye ne akan shi. Sai Allah ya ce awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabi sa'ir. Ko da iyayen nan shaytan ne ke kiransu zuwa wutar jahima, za ku bi su haka? Allah na son ya nuna maka cewa iyaye da kakanni ana bin su ne idan suna kan alkitabu was sunna. Ina fata an gane. Idan ba sa kan alkitabu was sunna, to kai dan zani, saki layi ka koma kan daidai. Ina fata an gane. To ai su sun mutu akan wancan, nema musu gafaran Allah. Shikenan, ina fata an gane da kyau. Irin wannan bayanin da ka samu, sun samu tsakaninka da Allah?
Samu.
Allah ka daura maka daidai. Ai yaz'ujuna ila atba'ihim. Wato suna gaggawa wajen bin iyayensu, fa yasra'una ilayhi, saboda haka suna ainihin gaggawa zuwa gare shi. Wa laqad dalla qablahum aktharul awwalin. Haƙiƙa irin wannan taurin kan cewa sai an bi abin da iyaye da kakanni suke kai shine ya batar da mafi yawa daga mutanen farko. Mafi yawan mutanen farko da suka bata, wannan abin ne ya batar da su. Ya za Allah kuma ya gaya maka cewa mafi yawan na baya da suka bata akan wannan aƙidar ne, cewa duk abin da muka sami iyaye akai shi za mu yi. Shi ne abin da ya batar da su. Kai ma kuma yanzu sai ka zo ka ɗaura akan aƙidar su, akan al'adar su, wanda duk wancan bala'in da aka yi musu shine wannan shine abin da ya jawo musu, abin da ya jawo musu. Kun gane karatun da kyau? Wa laqad dalla qablahum aktharul awwalin. Shine abin da ya haƙiƙa tabbas shine abin da ya batar da mafi yawan waɗanda suka gabace ku daga mutanen farko. Min al-umamil madiya, daga al'ummomin da suka shuɗe. Wa laqad arsalna fihim munzirin. Allah ce kuma tare da haka tabbas mun aika musu manzanni, mun aika musu masu gargaɗi. Min ar-rusuli, wato na daga manzanni al-mukhawwifin, masu tsoratar da su Allah. Amma duk da haka ba su bi ba. Sun ce ma annabawan, A inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muhtadun. Mu mun sami iyayenmu da kakanni akan wani addini, shi za mu bi. Ka ƙyale mu kawai. An gane da kyau. Fanzur, Allah ce to ka duba kaga kaifa kana aqibatul munzirin, yanda karken wanda ake ma gargaɗi ya kasance. Ai alkafirina, kafirai, aqibatuhum al'azab, karken su shine azaba. Allah ka tsare. Kun ji abin da suka yi ko? Haka kawai ne Allah ya musu wancan azaban? Saboda sun bi mai iyayensu da kakanni akan bata, kuma Allah ya aiko musu manzanni, aka yi musu bayani, suka ƙi.
Kenan shi Allah ba zai kama mutum da azaba ba har sai akwai dalilai da abi.
Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba ma azabtar da mutane sai mun aiko musu da manzo, sai mun aiko musu da mai bayani. An gane? Wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Allah ba zai batar da mutane haka kawai ba, sai ya aiko musu ma a ainihin wato annabi ko malami wanda zai karantar da su, ya musu bayani. In sun ki, sai Allah ya batar da su. Ina ba ta an gane. Allah ka tsare mu. Sai ce
إلا عباد الله المخلصين. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. وجعلنا ذريته هم الباقين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين.
Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayin Allah waɗanda Allah ya tsarkake su shi da kanshi, mukhlasi ne.
Allah ka tsarkake mu.
Amin. Bi fathil lami, da yi malamin fata ka ce mukhlasina, ai almu'minina, su ne mu'minai, fa innahum najaw min al-azab.
Na'am.
To su mu'minai kan tabbas za su kuɓuta daga azabar Allah. Li'anna Allah akhlasahum lil ibada, domin Allah ya keɓance su da yi masa bauta. Wa quri'a bi kasriha, ana karanta shi da yi malamin kasra kace illa ibadallahi al-mukhlisina, mukhlisina.
Na'am.
Ay li ikhlasihim fil ibada, saboda tsarkake Allah da suka yi a cikin ibadarsu. Kenan idan ka ce mukhlisina, su ne waɗanda suka tsarkake kansu wajen bautan Allah, suka bauta wa Allah shi kaɗai. Ka ce mukhlisina, to Allah shi da kanshi ne ya tsarkake su. A hadal istisna aidan munqati, shi ma wannan istisna'i ne munqati, mislu allazi qabla, kamar wancan wanda muka karanta na baya. Illa anna al-awwala, sai dai shi na farkon, ya dullu ala najatil mu'minin, yana nuni ne akan tsiran mu'minai al-mukhlisina, masu ikhlasi, al'amalu min azabil akhirah, wanda suke ta yin aiki don jin tsoron azabar lahira. Sun dage suna ta aiki ba dare ba rana don jin tsoron azabar lahira. Wa thani, shi kuma wannan na biyu, ala najatihim min azabid dunya. Allah madaukakin sarki ya yi bayani domin ya kawo da istisna'i domin zai kuɓutar da su daga azabar duniya. An gane da kyau? Shi yasa Allah madaukakin sarki ya tsarkake su. Summa mathala ta'ala inja'ihi lil mukhlisin. Sannan sai Allah ya bayyana, ya buga misali na yadda yake tseratarwa, yake kuɓutar da mu'minai min azabid duniya, daga azabar duniya. Mu'minai azabar duniya ma sai Allah ya kuɓutar da su. Wa ihlakil kafirin, da kuma yadda Allah ke halaka kafirai. Wal yadhakara biman tanawwarat ad-dunya, domin ya zama tunatarwa ga wanda duniya ta yi mishi haske. Ga wanda duniya ta yi mai kamar full, kamar fitilla full. Ina fata an gane da kyau. Yake ganin kamar ba matsala. Wadara bihim anha al-fasad, wanda kuma ainihin za a tunkuɗa ɓarna da ainihin su. Alladhina yantashiru min shayatiniha, wanda shaiɗanun duniya suka watsa, da su Allah madaukakin sarki zai kauda waɗannan shaiɗanu. Wa tafsiri qawlihi ta'ala, saboda bayyana faɗin Allah madaukakin sarki qablu, wanda ta gabata cewa laqad arsalna fihim munzirin, haƙiƙa mun aikowa masu gargaɗi ko? Fakala sai ce wa laqad nadana Nuhu, haƙiƙa Nuhu ya kira mu.
Lokaci haƙiƙa tabbas Nuhu ya roƙe mu, annabi Nuhu kenan alaihi salam, bi qawli, da faɗin sa, rabbi, ya ce ya Ubangiji, anni maghlub, lalle ni an rinjaye ni, fantasir, Allah ka taimake ni. Addu'an da yake nan, Allah ce fala ni'mal mujibun, ma dalla da mu masu ansa addu'a lahu gare shi. Ai nahanu, ai nahanu mu, ai da auna da ana, wato ya roƙe mu ala qaumihi, akan mutanansa, fa ahlaknahum, sai muka halakar da su bil garaqi, ta hanyar dilmiyar da su a cikin ruwa. An gane da kyau? Duka mutanen nashi Allah ce a'a, wa najjaynahu, shi mun tsayartar da shi, shi kadai? A'a, wa ahlahu, da iyalansa, ai zawjahu, matansa, wa auladahu, da 'ya'yansa, a talata guda uku, ma zawjatihim, su ma tare da matayensu, a talata guda uku. Wakila an ce alladina amanu bihi, wanda suka yi imani da shi, wa hum 80 shakhsan, su mutum 80 ne, fi safina, wanda suka shiga cikin jirgin ruwan. An gane da kyau? Min al-karbil azim, Allah ya tseratar da su daga bakin ciki mai girma, ai al-gharqu shine nutsewa a cikin ruwa. Wannan aya, wannan kissa, annabi Nuhu ba wai ran da aka aiko shi ba ne ya roƙa mutane shi halaka, ba ranar ba ne. Allah ya faɗa a cikin wata sura yake cewa wa laqad arsalna nuhan, suratul Qasas ko, ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Qasas ce ko? Ankabut ko? Allah madaukakin sarki ce haƙiƙa tabbas mun aiko annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Falabitha fihim, kuma ya zauna a cikin su, alfa sanatin, shekara 1000 yana musu wa'azi, illa 50 ama, ba shekara 50, shekara 1000 yana musu wa'azi, amma sun ƙi. Kaga mutanen da suka musulunta mutum nawa? 80. Mutum nawa? A shekara nawa? Shekara 1000 ba 50 da yana musu wa'azi. Shekara 950. Idan kun duba, kafin ya wannan roƙon ya kai kuka wajen Allah. Ku duba cikin suratul Nuh. Annabi Nuhu bayan yayi wa'azi, yayi wa'azi, abin ya gagara, sai ya kai wa Allah kuka, ce rabbi inni da'awtu qaumi laylan, ya Ubangiji, lallai ni na kira mutane na dare da rana, na bi su da rana, na bi su da daddare, na ta bi su a taro. Ya Allah, na yi amfani da duk yanayin da ya kamata na yi amfani da shi don su fahimci ni, amma abin ya ƙi. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Abun mamaki Allah, falam yazidhum du'ai illa firara. Kiran da nake musu, karantarwar da nake musu, wa'azin da nake musu, bai ƙara musu komai ba sai gudun gaskiya. Sai ce me? Wa inni kullama da'awtuhum. Ya Allah, duk lokacin ma da na kira su, litaghfira lahum, dan ka gafarta musu, ja'alu asabi'ahum fi azanihim, sai kowa ya sa dan yatsan shi a kunne. Me suke nufi da haka? Wastaghshaw thiyabahum, sai su jawo kuma riga rufe, ba su ma a gani. Wa asarru wastakbaru istikbara. An gane? Suka ainihin yi girman kai, girman kai. Suka doge, suka yi girman kai, girman kai. Sun doge. Wastakbaru istikbara, suka yi girman kai, girman kai. Sai ce ne? Sannan Ubangiji na bi su da rana. Summa inni a'lantu lahum ko? Sannan ya Ubangiji na bayyana musu kira. Wa asrartu lahum, kuma na yi musu asirce. Ma'ana na yi a asirce, na yi a bayyane. Sai ce ne? A'a. Wa asrartu lahum israra. Na bi su gida, na bi su asirce, asirtawa ya Ubangiji. Amma an cimma nasara? Allah ba wannan ba ma, har ma albishir na musu. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa alaykum midrara. Fa yumdidukum bi amwalin wa banina. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Yace ya Ubangiji, duk yadda zan yi da su na yi, sun ƙi. To shine Ubangiji sauran, shine a wannan ayan da ya ji wuya ce wahala shekara 900 kana abu ɗaya da 50. Sai ya daga hannu ya ce rabbi anni maghlubun. Ya Ubangiji, an rinjaye ni, ka taimake ni. Idan kun duba ƙarshen suratul Nuh, addu'a ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Ya Ubangiji, kada ka bar wani gidan kafiri a bayan ƙasa. Gidan ma ka bari. Gidan ma ai. Na ba an gane da kyau.
Innaka in tazarhum, ya Allah, in ka bar su a bayan ƙasa, yudillu ibadaka, ɗan waɗannan ma wanda suka yi imani da ni za a batar da su. Wala yalidu, su kuma ba za su haifi kowa ba illa fajiran kafara, sai mai yawan kafirci, mai yawan fajirci. An gane da kyau? Wannan addu'a abin da yake nan. Yana yi haka Allah ya ce fa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir, sai muka buɗe ƙofofin sama da ruwa mai yawan zuba. Fa fajjarna al-arda uyunan. Ƙasa ma muka ce ta tsage ita ma ta kama zubo da ƙasa. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Sai ruwa kawai haɗu sama da ƙasa, sama na ruwa, ƙasa na ruwa. Ka taɓa ganin wannan bala'in ne? Sama na keto da ruwa, ƙasa na keto da ruwa. Sama na ruwa, ƙasa na ruwa. Allahu akbar. Shine a nan wurin Allah ya ce wa laqad nadana Nuhun. Haƙiƙa annabi Nuhu ya kira mu. Kana ya roƙe mu. An gane sai bai faɗi roƙon ba. In kana so ka ga roƙon shi ne za ka koma can cikin suratul Khabar. Ya ce anni maghlubun fantasir. An gane da kyau? Sai Allah madaukakin sarki ya ce me? Ya ce fala ni'mal mujibun. Ma dalla da masu ansa addu'a lahu gare shi. Wa najjaynahu, sai muka tseratar da shi. Ashe a duniya ma masu imani Allah na tseratar da su. In halaka ta zo Allah bai hadawa da su ya halaka. Kun gane kuwa? Wa ahlahu, da iyalansa duka mun tseratar da su. Wani zai iya cewa to ai a cikin waɗanda aka halakar akwai ɗan shi. To ai shi ma ya gaya wa Allah lokacin da Allah ce mishi maza maza ya tattara nashi nashi da duk wanda ya imani da shi su hau jirgin ruwa. Allah ya ce mun mai wahayi muka ce mai qulna ihbit fiha min kullin zawjayn ithnayn, kowane nau'i ka sa mutum, kowane nau'i ka sa biyu, duk halittun duniya ka sa guda biyu a cikin jirgi. Bayan duka ya gama sawa ya yi komai, ɗan shi ya zo yana ya bani yarkab ma'ana, ya ɗana ka zo ka hau jirgin nan tare da ni. Sai ke cewa a'a ni ba zan hau ba, sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Ga wani dutse can zan je in hau, shi zai kare ni daga wannan bala'in ruwa. Sai ce mishi a'a, la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Ba wanda zai tsiratar da kai daga wannan musifan sai wanda Allah ya mara rahama. Wanda ke jirgin nan da kai zai tsira. Ka zo ka hau ɗana, kar wala takun ma'al kafirin, kada ka kasance daga cikin kafirai. Kun ji iyaye kenan na kirki. Ya san ɗan kafiri ne, amma bai ce ai dama kai kafiri ba ne. Cewa wala takun ma'al kafirin. Ya kai ɗana, ka zo ka hau jirgin nan, kar fa ka kasance daga cikin kafirai. Suna wannan ja'in ja'in ne, wahala bainahum al-mawj. Ko sai ruwa shiga tsakanin su kawai. Shi ke magana da ya kare. Ina fata an gane da kyau. Shi wani shine yasa ake nuna muku cewa ashe duk inda ɗanka ya kai da lalacewa ba a tsine mishi. Kun ji ko? Hakuri ake da shi. Shiriya tana hannun waye? To ka dage da roƙa mai shiriya, ba a tsine mishi. Yanzu inda a ce tsinuwa na amfani, annabi Nuhu annabin Allah ne, bari ma yana cikin ulul azmi minar rusul, yana cikin manya-manyan manzannin Allah guda biyar, amma ɗansa kuma ya kafirce, kuma ya mutu a haka. Haka. A san ran shi. A san haka yi, haka yi so? In son samu ne, wa ya kamata ya fara karɓa? Shi tunda ɗan shi ne.
Ya ma taimake shi kai wurin da'awa.
To amma rusa da'awan ya ringa yi. Amma duk da haka bai tsine mishi.
Fi sabilillah.
Amma kai yanzu akan zuwa gona kawai sai ka tsine ma yaro. Akan zuwa kasuwa bai je ba sai ka tsine mishi.
Sabilillah.
A yi haƙuri, a yi ta musu addu'a, kuma a yi ta musu faɗa, ana musu nasiha. In Allah ya so, kana raye sai Allah ya shirya maka. In ma baka raye, ko bayan ka mutu Allah zai ta tunatar da shi irin abubuwan da ka rinka mishi na nasiha. Ina fata an gane da kyau. A lokacin baka da rai, amma kuma zai shiri kuma ya kawo maka addu'a albarkacin addu'o'in da kai masa lokacin kana raye.
Fi sabilillah.
Da haka dan Allah a rage zagi, a rage fushi da yawan tsinuwa. Allah ka tsare mu ka shirya mana zuriyar mu. Saboda haka bayan annabi Nuhu ya tsira, an je Allah ya ce ma sama to sama da ruwa kowa ya mutu. Ƙasa ke ma shanye ruwanki kowa ya mutu. Wanda ya rage kai wanda suke cikin jirgin ruwa ne.
Dama buƙatan kenan.
Abin da ake so da makina aka kashe su, su mutu. Daga ke sama kake sake ɗigo da ruwa, sai ta tsaya. Allah kenan. Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun. Ƙasa shanye ruwanki, ita ma ta haɗiye.
Fi sabilillah.
Annabi Nuhu ya sauko taka tsauni. Daga shi sai wanda suke cikin wannan jirgin su kaɗai. Su ne kawai, komai ya mutu duk duniya. Kowa ya mutu. Su kaɗai ne kawai yanzu suke rayuwa. Da ya taka ƙasa, sai ce, "Rabbi innabni min ahli wa inna wa'daka al-haqqu wa anta ahkamul hakimin." Allah, ka yi mun alƙawari za ka tseratar da iyalaina, to Allah, ɗana ai yana cikin iyalaina. Yana cikin ya Ubangiji. Gashi alƙawarinka gaskiya ne, kuma kai ne mafi kyautata hukuncin masu hukunci. Allah sai ce mishi, "Ya Nuhu, Ya kai annabi Nuhu, innahu laysa min ahlik, wannan baya cikin iyalanka, baya cikin iyalanka. Saboda me? Saboda innahu amalun ghairu salih, yayi aiki ba na ƙwarai ba. Wala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, kar ka sake tambaya na abin da baka sani ba. Inni a'izuka an takuna min al-jahilin, ina jin tsoron ma ka zama daga cikin jahili. Yace rabbi inni a'udhu bika, nan take ce ya Allah ina neman tsarin ka an as'alaka ma laysa li bihi ilm, ba zan sake tambayan ka abin da ban sani ba. An gane da kyau? Saboda haka kun ga, saboda idan ka ɗauko wannan ayan cewa Allah ce wa najjaynahu wa ahlihi, mun tsiratar da shi da iyalan shi, to kar kuma tunanin wancan ya faɗo maka cewa to ɗan shi ba ya halaka kuma. Nan kuma aya ta ce an tsara halaka da wa? An tsiratar da shi da iyalansa. An gane da kyau? To shi ma da ya complain akan ɗan shi an ce mai ba cikin iyalan shi. To don da bai aiki da ƙwarai ba ai bai tare da kai. Allah ya sa mu cika da imani. Wa najjayna wa ahlihi min al-karbi al-azim wa ja'alna zurriyyatahu humul baqin. Muka sanya zuriyarsa su ne masu wanzuwa. Mu ɗin da kake gani irin wanda aka tsiratar ne a cikin wannan jirgin, mu ne muke haɗa cikin duniya yanzu. Muna cikin mutum 80 da suka imani. Muna cikin tsatsan su.
Amma aka yi gashi.
Eh?
Gashi duniya.
Eh.
Hakan yi wasu ƙara komawa annabi.
Wasu kuma sun sake komawa kan wancan turba. Allah ka tsare mu. Ai fannasu kulluhum min naslihi alaihi salam. Ai dukkan mutane yanzu daga tsatsan annabi Nuhu ne, Allah ya kara masa yadda. Wa kana lahu salasu auladi, ko? Yana da 'ya'ya uku. Sama, akwai Sama. Wa huwa Abul Arab wa Faris wa Rum. Shi Samu shine ainihin baban Larabawa da Farisawa da Rumawa. Wa Hamu, sannan akwai Ham. Wa huwa abu Sudan, shi uban bakin fata. Duk baƙaƙen fata 'ya'yan Hamu ne. An gane da kyau, eh. Wa Yafus, sannan akwai Yafus. Wa huwa abu Turki wal Khazr wa Ya'juj wa Majuj. Shi kuma shi ne ubansu. An gane da kyau? Allah ya ce wa tarakna, muka bari, ai abqaina alaihi, muka wanzar a kansa sana'an hasana, yabo mai kyau fil akhirina, ga yan baya, min al anbiya, daga cikin annabawa, wal umami, da al'ummomi, ila yawmil qiyama, har zuwa ran tashin kiyama. Duk wanda aka ambaci annabi Nuhu sai ya ci da mishi mai fatan alheri. Ko ba haka ba ne ba? Allah da kansa ya ce salamun minna, amincin Allah ya tabbata daga gare mu, ala Nuhin, su tabbata akan annabi Nuhu, fil alamina, a cikin halittu baki ɗaya. Inna kadhalika najzil muhsinin. Lalle mu kamar haka muke sakayya ga waɗanda suke kyautatawa. Ai kamar da zinahu, kamar yadda muka saka ma annabi Nuhu, to duk wanda ya aiki mai kyau haka muke bashi sakamako mai kyau. Saboda shi annabi Nuhu innahu min ibadina mu'minin, yana daga cikin bayanmu masu imani. Allazi ashraqatid dunya bihim, wanda duniya ta haskaka da zuwan su da rayuwarsu. Wa dara bihim anhal mafasid, wanda kuma banna an tunkuɗa banna da ainihin zuwan su. Allati tantashiruha ash-shayatin, allati tanshiruha ash-shayatin, wato bannan da shaydanu suka watsa. Summa agraqna al-akhirin, sannan su kuma sauran muka dilmiyar da su a cikin ruwa. Su ne kuffara qaumihi, kafiran mutanensu. Allah ka tsare.
Yace malam, assalamu alaikum. Mutum bana gane mai.
To kuma ka gani baka gane
Da fatan malam ka sha ruwa lafiya. Allah ya sa haka, amin. Idan kana son ka yi tahajjud da matanka, ya za ka yi? Ɗaya kenan. Idan ba ka so ka tafi masallaci, kuma za ka iya wasa da ita?
A tahajjud ɗin?
Wasa da, za ka iya wasa da matanka ko kuwa? Kuma wasu addu'o'i za ka yi idan kuna sallah?
Na farko dai yin tahajjudi da iyali, an gane da kyau, abu ne mai kyau. Idan ka ga ba za ku iya zuwa masallaci ba ko ba ka son ku je masallaci, ka ga dama kai ma kana da haddanka mai kyau, an gane? Ko ba ka da hadda mai kyau, amma dai za ka iya biyan Qur'ani a cikin sauƙi da za a zai daɗi. To alhamdulillah, sai ka zo ba ita kaɗai ba ma, duk wanda ke ƙarƙashin ka sai ka ce to a zo a tare a yi. Ina fata an gane. Wannan abu ne mai kyau haka. To sai dai in kai da ita ne za ka zama kana gaba da ita tana baya. Ba za ku jeru ba ne kamar maza.
Sa'a da sa'a.
Ina fata an gane da kyau. Za ka wuce gaba da ita tana ina?
Baya.
Tana baya. Idan kuma akwai yaro guda ɗaya wanda ya isa misali, to ku biyun da kai da shi kuna siti ɗaya, ita kuma ta koma baya. Ina fata an gane da kyau, haka za a yi. Idan ba za ku iya zuwa masallaci ba, sannan zai iya wasa da ita. To dama idan ba a yi wasa da mata ba misali, da wa za a yi? Ai shi kanshi wasan na ɗebe kewa da kwantar da hankali. Ina fata an gane. Akwai lokacin da wannan wasan ma ne zai gamsar da ita hankalin ta ya kwanta da kai cewa kai mutumin kirki, saboda kana gamsar mata da kishirwanta na labarai da kuma wasanni. Ina fata an gane da kyau.
Dan kowace mace da ka gani tana buƙatar wannan wasan dan na ɗebe musu kewa. An gane da kyau? Kakar ta zama kamar kumurcin, kamar bujimi. Misali, kai da ka shigo gida kawai sai dai faɗa. An gane da kyau? Saboda haka amma dai.
Malam, salamu alaikum. Gaskiya malam, wannan karatun da an yi yau, akwai abin da ya fahimtar da ni.
Na'am.
Kamar wanda ake cewa, wanda suke cewa addinin iyaye, iyaye da kakanni. To a unguwarmu malam, akwai wanda suke cewa suna bin addinin iyaye da kakanni. Su kuma yanzu malam, sai Allah ya ba su ƴaƴan da su kuma sai su ɗauko kafirci. Ba sallah, ba azumi, a ci kashi, a sha kwata, a sha jini. Ka gane ko malam? Sai kuma su kuma yanzu gashi sun zo suna faɗa da ƴaƴansu.
Ka gani? Kaga tun farko su da sun yadda sun sauka sun bi manhajin sunna. An gane da kyau? Tunda sun tabbatar shine abin da ya fi dacewa da hankali da ainihin muru'a ta mutuncin ɗan adam. Da wa'annan ƴaƴan ba za su musu haka ba. Kaga su sun ce za su bi iyaye da kakanni. Iyayen ƴaƴan kuma su ce to ba su bi su ba su. Saboda su ma ba Allah suka bi ba.
Sai suka ɗauko wani abu
Sai suka ɗauko wani abu daban kuma kafirci suka. Ko ba gane ba? Shi yasa idan ka gane cewa na gaba da kai suna kan wani tafarki da suna kan turban hallaka. An gane da kyau? To ga kuma haƙiƙanin abin da Allah da manzon Allah suke so a yi. To yi haƙuri ne ka bi wannan abun, ko da za ka samu saɓani da su sai ka ta hanyar laluma da kwanciyar hankali ka sulhunta da su. Amma shi Allah da manzo su ba a faɗa da su, a zauna lafiya. Ina fata an kaga yanzu kai ka je kana ta cewa sai ka bi wa'incan, ka ɓata da Allah da manzon Allah, to ƴaƴanka kuma Allah ce ba su ma da'a ba. Sai ka yaya kuma?
Aiki ya samu kuma an musu sakamakon aikinsu.
Sai addu'o'in da ake a wurin sallah ko? Sallan dare. Nana Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama cewa idan na fahimci cewa wannan daren shine daren Lailatul Qadr, wata addu'a ya kamata na yi? Sai Annabi ya ce mata ki rinka cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma ya Allah innaka afuwun, kai mai rangwame ne, kai mai yafiya ne, tuhibbul afwa, kuma kana son yafiya, fa'fu anni, Allah ka yafe mu, Allah gafarta mu. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka wannan daga cikin addu'o'in da mutum zai yi. Akwai irin su rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Tana daga cikin mafi yawan addu'an Annabi musamman a ƙarshen rayuwarsa. Ina fata an gane da kyau. Musamman a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama babu addu'an da yake yawan maimaitawa kamar wannan. Sai dai ita idan a cikin sallah ne zaka yi, kamar a sujada, to ba za ka ce rabbana din ba, sai ka sa Allahumma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ka bani kyakkyawa a duniya, ka bani kyakkyawa a lahira, ka kare mu daga azabar wuta. An gane da kyau? Kaga an karo ka ce rabbana atina fid dunya hasana, Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya. Kaga gida ya shiga ciki, manya manyan gidaje sun shiga ciki. Kaga manyan motoci sun shiga ciki. Ko ba hasana, jirgin sama ma ya shiga ciki. Ko ba hasana ba ne? Hasana ne. Na manyan mata na zamani su ma sun shiga ciki. Ko ba hasana ba ne? A baka ƴaƴa a shirya maka. Ba hasana ba ne? Ina fata an gane da kyau. A baka jari mai kauri, ka riƙa shiga duk inda ka ga dama a duniya, kana siyo kaya, kana siyarwa, kana cin riba. Ba hasana ba ne? Ka roƙi duniya kenan. Wa fil akhirati hasana. Kuma ka ce a lahira Allah shi ma ka bani hasana, ka ba mu hasana. Kaga a yaye ma fitinan kabari, ba hasana ba ne? A kyautata kwanciyar kabari, ba hasana ba ne? A tashe ka lokacin da duk mutane an tashi tashin kiyama suna firgice, kai kana cikin natsuwa, ba hasana ba ne? Idan an je wajen auna ayyuka a gwada aikin ka, a ga aikin alheri ya rinjaya, ba hasana ba ne? Sannan kuma wajen hisabi a maka mai sauƙi, ba hasana ba ne? Sannan wajen kuma sakamako a baka aljanna, ba hasana ba ne? Ina fata an gane. Saboda haka mutum ya roƙi duniya, ya roƙi lahira kenan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ina fata an gane. Wannan daga cikin addu'o'in da Annabi ya rinka yawaitawa a ƙarshen rayuwarsa. Wallahu a'lam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna tawassuli da wannan zama, muna roƙonka ya Allah, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Ya Allah, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Ya Allah ka buɗa mana. Ya Allah ka buɗa mana. Ya Allah ka buɗa mana. Ya Allah ka raba mu da rayuwa cikin kunci ya Ubangiji, duniya da lahira. Allah muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da kakanninmu Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, iyayenmu da malumanmu da kakanninmu Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafa kurakuransu. Allah, waɗanda muke tare da su Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah, zuriyarmu Allah ka shirya mana su. Allah.
Sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Allah ka haɗa mu da su a gidan aljannan Firdaus. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu kwanciyar hankali. Ya Allah, ka ba mu kwanciyar hankali. Allah, wannan sabuwar gwamnati muna roƙonka Allah ka jagoranci lamarinta. Allah ka ɗaura ta akan daidai. Allah ka ɗaura ta akan daidai. Ya Allah, dukkan fitintunun da ke damun mu a cikin wannan ƙasa, Allah ka ba su iko su magance ta. Allah ka ba su iko magance wa'annan fitintunu. Allah ka ba su mashawarta na gari. Ya Allah, ka ba su mashawarta na gari. Ya Allah, ka ba su mashawarta na gari. Allah, muna roƙonka ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah, ka bar sakamakon gidan aljannar Firdaus. Ya Allah, ka bar sakamakon gidan aljannar Firdaus. Allah, muna roƙonka aljannar Firdaus. Akwai ɗan uwa Umar Gwaja, Allah ya karɓi rayuwarsa cikin daren. Muna addu'a Allah ya ji shi da gafara. Allah ya yafe masa. Doguwan jinya da yayi, Allah ta zama kafara gare shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.